Na tilas, 10 na murnar sallah, don da an kai 20 ga wata, to har manyan hankalinsu ya koma ga kayayyakin yara ko da ba don kansu ba. To don shi ya ce ya yi nufin zai yi tafiya ya bar garin Barka'id, amma ko da ya yi wannan nufi, alamomin idi sun fara bayyana cewa sauran kwanaki kaɗan a yi sallah. Fakarihtu rihilata an tilkal madina aw ashhada biha yawm zina. Fakarihitu, sai ni kyamaci an rihilata, tafiya, an tilkal madinati, daga barin wannan birni na Barka'id, aw ashhada, ai ila an ashhada, har sai na halarci yawm zinati, ranar qawa, biha, cikinta. Wato sai na yi sallar idi, bayan sallah sannan in wuce. Falamma, lokacin da adalla, wato wannan yini na sallah ya kusato, bi fardihi, da zakar fidda kai ɗinai, wa naflihi, da sallar idi ɗinai. Wato an kusa kaiwa kenan, kaga tun daren sallah, don wasu tun irin sallah sauran kwana guda, wasu kuma daren sallah, wasu sai safe sallah ake mi zakatul fitri. Wa ajlaba, kuma wannan yini ya tara, bi khailihi, da mahaya ne, wa rajlihi, da dakaru nai, yan ƙasa da mahaya. Wato ana nufin ya dai taru nashi da nashi, da masu murna da waɗanda ba su sun son a ɗaga a ƙara rana guda saboda ba su an su ɗinkin sallah ba. To ya dai kwaso nashi da nashi, bi khailihi wa rajlihi. Ittaba'tu sunnata, sai ni yi amfani ni bi sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam, fi lubsil jadidi, cikin tuhatar sababbin tufafi. Wa baraztu, ni fito, ma'a man baraza, tare da waɗanda suka fito, litta'idi, domin zuwa sallar idi. Da an kai safiyar sallah, kaga sai zuwa sallah. Wa hinal ta'ama jam'ul musalla, lokacin da wurin taron sallah na idi, don galibi ana yin ta ba cikin masallatai ba, ga musalla irin fakon idi. To lokacin da ilta'ama, wannan wurin ya taɗu, wanta zama kuma ya taru, wato mutane kowa ya zo. Wa akhadha zihamu bil kazami, mako matso kazami da makura, wato wanga ya ƙetare wanga, wanga ya tsallake wanga, mutane dai an fara mammacewa don ga limancin zai fara huɗu ba, zai fara sallah. Shaykhun, sai ga wani tsoho ɗala a yahudo, fi shamlataini, cikin barguna guda biyu, tsummani in guda biyu. Mahajubul manci, ya nemi yan jagora, amma hali a juzin, tsohuwa, in ƙadali a juzin, ya jawo ga tsohuwa, wato ita ce jagora ta yi kasi'ilati, wadda kamar fatalwa take, busassa. Kowane kana ganin su mahi yawa kaga tsohuwa wata ran ɗanta na an makaho ko kuma jika ko makamancin wannan, ta jawo tana tahiya dungai dungai. Domin shi na kamanta ta da fatalwa saboda hay'at ta siffar tana canzawa galibi tsahin nan. Fawa kafa, sai ya tsaya wa kafat wiqfata, da fataha yahi da kasara yahi saboda nau'i hay'a yannuha. Fa waqafa, sai ya tsaya, wiqfata, irin tsayin mutahafitin, wato mai farfadiya, mai haɗi tashi, ko kuma ka ce tsuntsu. Da ya ƙare min du'a'ihi, daga addu'atai, a jala, sai ya shawagantar da khamsahu, biyar ɗine, fi wi'a'ihi, cikin burgami ne, sai ya jefa hannu ne. Ko nan da Hausa ana aron biyar ɗin, sai a ce ba ni biyar in baka 10. A shekara ko Laraba na haka nan saboda horta biyar. A jala khamsahu, sai ya sa yatsu ne guda biyar, fi wi'a'ihi, cikin burgami ne. Fa abraza, sai ya fitar da riqa'an, takardu, minhu, daga cikin burgamin nashi, qad kutibna, duka an yi musu rubutu, bi alwani, da laununnukan, al-asbagi, rinunuwa, wagga takarda da green, wagga da red, wagga da yellow, wa haka za dai, launi daban-daban ga rubutu zashawa. Fi awanil faragi, kuma da karewa fa, liman na kare huɗu ba, ana karewa kafin a fara komi, abin da ya fara raba takardunai. Fana wala hunna, sai ya mika takardun na shiga ajuza hu, tsohuwar can tashi jagora, alhaizabuna, mai magwai makira, wa haizabunin ilkidi. Wa amaraha, ya umurce ta, bi an ta tawassama, ta lura sosai ƙwarai ga azzabuna, wanda adda kaya mai dan wani abu ga hannu nai nan haƙon idi, ta diba sai sahun nan na gaba inda adda kwamishinoni da sarakuna da manyan mutane. To ta dibi azzabuna, faman anasa ta, duk wanda ta cin kayo na ɗaya daihi, ni'ima da damshi na hannaye ne, lalle wanga mawadaci na. To alqat, ta jefa warqatan, saboda tabbaci ya ce alqat, bai ce ta jefa ba. Ta jefa warqatan, takarda, min hunna, daga cikin takardun nan, ladaihi gune, ce da ke ga maske maske jefa takarda. Fa ataha liyal qadarul ma'tubu, alqadaru qaddara, al ma'tubu, abin zargi, fa ataha, sai ya hukumto da liya gare ni, ruqatan, takarda guda.
In ji Alharis ibn Hammam, sai ce kaddara abin zarki sai ta kaddaro an ka shiryo cewa ni ma dai ran nan ya hita mai kyau. Sai an ka jiha mai takarda guda. Maktubun fiha, abin da an ka rubuta cikinta: laqad asbahtu mawqudhan bi awja'in wa awjali wa mamnuwan bi mukhtalin wa muhtalin wa mughtali wa khawanin min al-ikhwani qalin li liiqlali wa i'malin min al-ummali fi tadli'i a'mali, fakam usla bi azhalin wa amhalin wa tarhali, wa kam akhdiru fi balin wa la akhdiru fi bali, falaita ad-dahra lamma jara atfali ya atfali, falawla anna ashbali ya aghlali wa a'lali lama jahhaztu amali ila alin wala wali, wala jarartu azyali ala mashabi idlali, famihrabi ya ahrabi wa asmali ya asmali, fahal hurrun yara takhfifa athqali bimisqali wa yutfi harra bil bali bisirbalin wa sirwali. Yace laqad asbahatu, wallahi haƙiƙa na waye gari mawquzan, wato wanda attan da cuta, abin jiha mu kwantso cikin idanu ne ko kuma abin waroce, amma bi auja'in da rashin lafiyoyi daban-daban, wa aujalin da tsorace-tsorace, ga talauci, ga yawan zuri'a, ga rashin ido, wa mamnuwan, kuma na haƙiƙa na waye gari mamnuwan abin jarraba, bi muhtalin da mai taƙama, wa muhtalin da mai makirci da dubaru, wa mughtalin da mai kashin gila. Yara na haka, azzaluman shugabanni na haka. Yaro babu ruwa nai, da ka tafi ka samu da kaka samu duk ɗai, illa abu guda aka gano baka samu ba an ka je na kuka, amma babu ruwa ne. Duk lalura da za ta gittawa matsuwa kai so har sallah ba ta yi ba, to babu ruwa ne don kai ka samu. Haka shugabanni yan azzalumai na, babu ruwansu da duk halin da al'umma take ciki. Na husalu ga kashin gila. To yara na haka, manya na haka. Wa khawwanin min al-ikhwani qalil li liqlali. Wa khawwanin, an jarrabe ni da mai yawan yaudara, min al-ikhwani, su ne yan uwa. Wallahi duk in rayuwa ta kare gare su ba gode ma. Imalin, sannan ga jagoranci shine aiki, min al-ummali, na waɗanda an ka jibinta ma jagoranci aiki, fi tadli'i, wajen karkatar da amali, ayyukana. Duk abin da an ka jawo, duk wanda an ka jawo aikace aikace, kana ganin akwai erewoyin da aka jan su. Su dai na ƙauye suna can sun bar ma Allah, sai dai lahira Allah ka isa musu. Amma kullum kana ganin ana ƙara gyara inda ake gyararre, ana ƙara ni'imta inda an ni'imtacce. Haka nan kuma za a ta hankuri, sai a ce yanayi na zamani na na asiti ko na akaza. Kuma duk duniya galibi zaka isko haka, sai dai wani wuri ya wani wuri dama. Amma dai in an sanya ra'iyya ƙarƙashin ka, to alhakin su iri guda. Sai fa in wanda ka aiki ƙarƙashin ka shi yana ɗawainiya, yana wahala, wannan shi ko wannan goron aiki ne. Amma dai abin da ba wannan ba sun yi tarayya. Mun sha an ga ce ba a rasa sadaqatu sirri ba sai da Zainul Abidin ya rasu cikin Madina. Da ya rasu wajen mai wanka saman bai ne an haga tambuna na ɗauka kayayyaki na ɗauka. Haka su Umar ibn al-Khattab suke zagayawa suka yi suna dibawa. To ya ce dai ga waɗannan. Fa kam usla, kuma zayyawa ake kunkuna ta bi azhalin da ƙeta zuci jiyewa kuma tare da haka hudun musiba ga sai haga kana abin ga wani na can shi son ya kai ka rasa ƙahu baka da ido ha, amma ji abin da a ciwo ne kana da kuzari kana ita hiya kana kai hukuma ƙasa. Wa amhalin, kuma ga hori, babu wani abu cikin gida, ba sai horin damana na ruwan sama, ko gidanka a wani abu bai saukowa yana cikin hori. Watar halin kuma ga cirata da yawace yawace. Wa kam akhadiru zai yawa inda an ka fito, ko kuma wa kam akhadiru zai yawa nake tafiya fi balin cikin tsumma, amma wala akhaduru ba ne ko ɗarsa wani abu fi balin cikin zuciyata. Ina cikin raggaduɗa na amma ban damu ba. Falaitar dahara, na guraci a ce zamani lamma jara lokacin da ya zalunci, jara ya juru jauran, to a ɗafa a ce ya bici a ɗafali ya ‘ya'yana li gare ni, a ɗafa ana sai ce a ɗafali a ɗafali do a samu wannan jinasin ya kammala lahiya lau. A ɗafali a ɗafali. Don hakan ga na guraci a ce zamani lokacin da yazzan kayayyaki na za su ƙarewa, to ya kamata a ce da ɗaya da mata su ma duk su mutu. Ka sai ka zan kai ɗaya sai ka koma masallaci riƙe tabzawa. Kaga ya sauƙi bisa ga a bar ma kayayyaki zo ƙare kuma a barka da yara su yi ta kuwa. To la Allah ya kila ana itar da wani kila a koma tar da koma ko cikin yaran nan.
An ce mawan gara kaza naka yawo, ya ce ɗa miliyan ya kaso, kuma kowa kullum sai ya kama naira. Ce mai to abincin su, ya ce kowa ya ci abinci gidan su aboki ne. Yana son ɗiya da yawa, amma dai kowa naira kullum ɗa miliyan ka kullum yana da miliyan guda. An ce cishe su, ya ce kowa ya ci abinci gidan su aboki ne. In ga bai takalihi kenan. To falaitar da har lamma jara a dafali a dafali, sai ya bice ‘ya'yana gare ni lokacin da ya zalunci. Falaula anna ashbaliya, ba don in cakuna ba, ‘yan ɗiyan nan nau a galaliya sun sanya min ƙuƙumma, sun sanya ƙuƙumi garan, wa alaliya kuma sun sanya min rashin lafiya. To lama jahaztu amali, da ban shirya gurace gurace na ba, ni ta ila alin, zuwa ga wani ɗan uwa mawadaci, wala walin ku wani shugaba. Amma wahala wani lokaci wallahi wasu da kaka ganin suna zuwa bara, inda abin suna da yadda dama dama ta ba su kowa babu da hisu izza. Amma saboda wannan wahala yau da gobe sai a waye gari sun shiga cikin yanayin da sai daga tausaya musu kai hankuri, hitintinuna na rayuwa, su ma suna da kamun kai. Wala jarrartu azyali ala mashabi izlali, kuma ba don in yaran nan ba, to da ban ja azyali jelo na ba ala mashabi bisa ga majayar izlali kaskanta ne ba, kaskanci na ba. Fa mihrabi, can gaban gidana inda ni keɓance wuri mai alhorma da ƙasar masallaci al-mihrab can gaba, to a hara shine mahi cancanta bi da ni. Wa asmaliya asmali, wa asmaliya in tsummana asma su ne mafi ɗaukaka li gare ni, da in tsummana sun ishe ni. Sai ya ce to fa hal hurrun, ko akwai ɗa yara da ke ganin ta khafifa dan sassauta asƙali na waice na waicen ganau bi misqalin, amma hada wani abu ba da zai ce in kama guda rena mi ba, yaban wani dai abu in koma gida inda yarana yaban kuɗi bi misqalin. Wayu dufi wayu dufi una wayu dufi kuma ya bice har razahin bilbali zuciyata bisirbalin, ya bani taggo wasirwalin da wando. Asirbal shine taggo, asirwal shine wando. Sarabiluhum min qatira. Qala al-Haris ibn Hammam, nomau dan mai himma ya ce falan masta'aradtu, lokacin da ni gitta hullatal abyati, qawar baituttukan ga tukutu, sai ni bege ila ma'rifati, zuwa ga sanin mulhimiha, wanda ya bartakin su, wanda ya saka su, waraƙime kuma wanda ya zana alame ha zanen bargunsu, wai wanda dai ya tsara baitukan ga lafzan wa ma'anan. Fana janil fikiru, take sai tunani na yi mini asiri, bi annal wuslata, cewa dai abin da a tsani zuwa ga sanin wanda ya waɗannan baitukan, ilaihi, zuwa ga baitukan ga wanda ya yi su, to al'ajuzu, tsohuwa, don tsohuwa ta raba su. Kuma wa'aftani, tunani na yi mini fatawa, bi anna hulwanal mu'arrifi, ba da lada ga almu'arrifi, wanda kake son ya sanar da kai wani abu, kaɗan ba da ɗan goro, shine hulwan, to ya juzu, ya halalta. Hulwanul kahini annabi haramta, ba a bashi ba a kuma cin nashi. Da maharul bagi ko sadaƙin karo, an ambace shi maharu, amma saboda abin ga yake da suna, abin ga yake da suna, abin ga sun yi kama, an ka kamanta shi da maharu wadda za a aura. To shi na ya ce bi anna hulwanal mu'arrif ya juzu. Farassadtuha, sai ni bage ta, ni kama kula da ita. Inna rabbaka labil mirsad. Wa hiya tastaqari, ina nan ina kula da ita, tana bibiyar as-sufufa saffan saffa, sahu sahu. Wa tastawkifu, tana neman zubar al-akuffata huna kaffan kaffata hitafi, tana neman a bata alkhairi. Wa ma in yanjanahu laha ana'un, ana'un wannan wahala duka da ta yi, wa ma sai ya tanwi'i ya sama in duka da in din da ma din duka ma'anar su nafi, bai taɓuka komi ba laha gare ta, wai bai biya buƙata ba, shine na jiha. In yaro ya samu nasara ga jaraba sai a ce najih. Wannan dai wahalar da ta yi gaba ɗaya bata samu kuma ta tashi zero. Sannan ina'un, wani makai, wala yarshahu, bai yi ba, ala yadiha, akan hannunta, babu mutum guda da ya bata ko sisi. Falamma, lokacin da isti'dafuha, neman taimakonta, akda, ya kace, ya yi rukushi, bata samu ko sisi ba. Sannan maɗafuha, kewayar ta bara, wa kaddaha, ya wahalar da ita, ta zagaya, ta zagaya, ta zagaya, ta gaji. Azat, sai ta roƙi Allah tsari.
Amma bil istirja'i ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa malat, ta karkata, ila irja'in riqa'i, zuwa ga a mayar mata da takardunta. Ko nan kana iya ganin kurma ya rubuta duk abin da daidai ya rubuta da allon nan shi ta yawo. Samu ko sisi ba, karanta ɗaya kai a wuce. To ita ma haka an kai mata, an karanta takardu ga duk abin da a ciki, amma ba a bata ko sisi ba. Ash-shaytanu, shaydan, wa ansaha, ya mantar da ita zikira, tuna, ruqati, takardata, inji Al-Haris ibn Hammam. Don haka falam ta'uj, ba ta karkato ba, ila buqati, zuwa ga bagirina. Ta anshi takardar kowa amma ba ta yi inda nake ba. Wa abat, sai ta koma, ila shekhi, zuwa ga tsohon nan makaho, bakiyatan, tana mai kuka, lil hirmani, saboda haramta mata ko sisi ba ta samu ba. Shakiyatan, tana mai kai karar tahamula, ɗaukin azzamani, zamani. Ta ce zamani ya ɓaci, hagga makahi ya kai gari, ya kai hari. Faƙala inna lillahi wa ufawwidu amri ila Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Yace wai duk saukon ga kuma idi ta ake, kadiba ho mutane na son alkhairi. An hita an yi a can a can amma babu ko sisi na basuwa. Faƙala, ya ce inna lillahi, haƙiƙa mu lallai mallakar Allah muke, shi ya samar da mu kuma shi ke kula da al'amarin mu. Wa ufawwidu amri ila Allah, don haka ina bungula al'amari na duka zuwa ga Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi, ba wata dubara wajen tunkuɗe wata cuta ko wace iri ta, haka Allah ya shiryo. Sannan babu ƙarfi wajen ja wani amfani ko wani iri na. Summa anshada, sai rera waƙa ya ce lam yabqa safin wala musafin wala ma'inun wala mu'inu, wa fil masawi badat tasawi wa fala aminun wala saminu. Ya ce lam yabqa safin, mai farantattar soyayya, ko da bai gaya maka ba, lam yabqa, yau babu shi. Sannan musafin, mai zuwa ya gaya maka cewa wani naka nake, ya horance ma soyayya, shi ma lam yabqa, bai yi saura ba. Shine safin, wanda yake ko da yana soyayya bai jin komi ga rai ne, amma dai bai bayyana ma ba, ya ce ko iri ne babu, kowa gani ta shaɗe san abin da ya kumsa cikin rai ne. Sannan mai zuwa ya kai ma ziyara ya faɗa ma naka na amintacce, ya ce kuma ba a same shi ba. Wala ma'inun, ya ce kuma bai ga shi kan marmaro ko guda ba, babu inda in taɓaci aka zuwa a taya ɗobo, a ce ga yan dararo mai sakowa ko kuma ga marmaro inda ake zuwa a ɗobo. Wala mu'inu, ya ce kuma lalle babu mai taimako. Sai dai a tasawi, daidaita, bada, ya bayyana yau, fil masawi, wajen miyagun ayyuka. In dai ƙeta haka ji, to akwai wanda yake ablaguminka nan kan kowa duk kowane salo, amma aikin alkhairi to wuya ga rai ai koyi da kai ce ba saboda karamci na. Yace wa fil masawi badat tasawi, daidaita kan ta bayyana cikin miyagun abubuwa. Don haka fala aminu, ya ce babu amintacce, wala saminu, babu cadadde. Ya yi to idi ay bara makaho a karanta duk wa'azin gana shi da nasihohin gana shi da halin da ya shi, kuma ce ba a samu ko sisi ba. Sun maƙala laha, sannan ya ce gare ta mannin nafsa, mu ci gaba, mu wuce gaba, amma ki guratar da rayuwa ki, la'alla muna iya samu gaba. Wa'idiha, kuma ki yi mata alƙawali, saboda idan ka ɗauki cewa lalle wahala ga duk inda ka zo wahala za ka yi, ba za ka ci gaba ba. Wajma'i, ki tara an riƙa a takardun nan, wa uddiha, ki lisafa su, ki lisafa su, adda ya uddu. To amri ne ga namiji sai a ce udda, lisafa in ba a yi fakki ba. In mace ta sai a sa mata yatta, sai a ce uddi. Uddiha, ki lisafa, dummi, ki tara. Faƙalat, ta ce laƙad adartuha, aina lisafa, lamma sta'adtuha, lokacin da ni biɗi a dawo min da takardun na nice a kawo min, ina ansa ina lisafawa. Amma fa wajartu, na samu yadda hannun abdiya ito zartacci, kada galat, haƙiƙa ta halakar da ihdar riƙa ɗayan takardu. Yadda daya'i, hannun tozartacci, an samu lalatacce ya wuce da takarda guda. Faƙala, ya ce a ta'asallaki ya laka'i, ke jagora, ke halaka halaka ta isti ta'asan, ke halaka halaka. Don shi na ce ta'asallaki kamar tabballak ya laka'i, ya ke lalatatta. Allah waddaran wagga jagora. Ke zo baki samu ko sisi ba kuma ki ce ki halaka min takarda. Aw sabbilunsa mabni na can ga larabci, duk inda ka samu abin da an yi nida'i suna da su, ya fajari, ya laka'i, ya fasaki, to ana zagin mace sai a mace ta da irin wannan sifa. To mabni na alal kasr haka na aka bari ne, sai dai yanzu bagirin raf'a yake, an sani saboda nida'in da an kai da ya. Ya ce a nuhuramu, yanzu ke kina ganin za a haramta mana alƙanasa, farauta, wal hibalata, da tarko, wai haki kai canki.
Babu ga tsuntsu, ba mu ga tarko. Wal qabasa, kuma a hana muna yula, ba mu dosan wuta ba, sannan wa zubalata, a riƙe lagwani can. Kaga ba shi yiwa ka miƙa ma yaro kare a zo a dagara a ce wai an shakarin ba zai yiwu ba, mu bai yiwa haka nan. Inna hala digisun ala ibala, lalle wallahi ajiwata akan babban kai. Ko dole ana harda ko masu ɗobo haki, in sun kasa katon kai sai kuma dan madaidaici aza sama. Wata babban musiba, wata ƙaramar musiba ta an kano ce cikin babba, babu ko sisi kuma a wuce da takarda. Fansa'at, sai dole wajen ɗauko mai takarda ta zata don sai ta kawo ta. Fansa'atu, dole sai ta karkata ta koma da gaggawa, ta ƙatassu, tana bibiyar madarajaha, na ɗaɗɗar hanyar ta, inda ta biyo nan take bi, tana tabi ta koma kenan, sai ta koma koma. Watan shudu, tana cigiyar mudarajaha, na ɗaɗɗar takardarta. Falamma da na tuni, lokacin da ta kusato zuwa gare ni, karantu, sai ni kutur na dirhaman, dirhami guda cikakke, wa ƙida'atan, da rabi, kamar naira 1000 kace da 500. Karan sai ni kutur nasu bin ruƙu'ati da takarda, sai ni game su tare. Wa qultu laha, ni ce gare ta: in ragibti, amma in kina kwaɗayi, fil mashufi, ga abin gogewa, al mu'lami, abin wazane wanda ake wa rubutu kenan, kuɗi ana ganin su da hoto farfaru ɗin da aka ce bugun Abuja. Wa ashartu, sai ni ishara, ila dirhami, zuwa ga dirhamin ga cikakke, in kina son wanga ɗin to fa buhi bisirril mubham, ki bayyana suwa da asiri abin lullubewa, abin kullewa. Wa in abaiti, amma in ke ki an tashrahi, ki yi bayani, fa khudhil qit'ata, an shi 500, an shi rabi, wasrahi, sai ki tafi. Fa famalat, don haka sai ta karkata, ila istikhlasil badri timmi, zuwa ga farauce, waton farance albadiri 14n wata, attimmi, cikakke, kuɗi ta hasun dai dirhamin cikakke ta kaso, wal ablaji, fari, alhimmi, sannan mai himma, sarkin yawo. Yanzu yanzu kana jin ayi transfer, suna ta yawo dore ƙasa, suka ta yawo cikin jikkuna, yanzu ko yanzu cikin nambobi na. Wa qalat, tace: ada ajdalak, bar husuma kar jayayyaka, wasal amma badalaka, kai tambaya game da duk abin da ya bayyana gare ka. Fastadla'tuha, sai nin neme ta, il ash-shaykh, labarin tsohon nan, nace wancan tsoho mi ashi dan ina na, wa baldatihi, kuma ina gari ne yake, wa shi'iri, nace kuma wannan waƙa ta wata, wa nasiji burdatihi, kuma wasaƙa bardu'onai, waɗunka bargonai, wai wai wannan waƙa suna amfani da annasju, no yasiju hadha an-nasji man sha'a aibuhu yusamma bi zahri din yakhsha dawagiya. To shi na ya ce wa shi'iri wa nasiji burdatihi. Faqalat, sai ta ce: inna shaykha, shi dai tsoho, min ahli Saruja, dan Saruja na. Kadi bar shan amana, ita ai jagora, amma tunan ta tuna mai asiri in wanga mugun lokaci na da aka doke mutum, kaga yanzu ana doke shi. Tace tsohon nan dan Saruja na. Wa huwa allazi washa, kuma shi an wanda ya belbero ya sanya zane ga ashira, waƙa, almansuja, abin sakawa. Ya amfani da alwashu da annasju, amma qarina ashiru an san ba saka ta akai ba, nazmin ta akai. Summa khadifati dirhama, sai ta hizgi dirhamin nan, khadafatal bashiki, irin hizge wa shahu, kasan da ya tallaba ya sama shikenan. Wa maraqat, ta zarce ta hita, muruka, irin zarcewar as-sahmi, kibiya, ar-rashiqi, mai hita. Kana gani yadda halsashi ka fita cikin bindiga, to irin wannan fita ta yi fit ta an shi ta daga qalbi zuci. Fa khalaja qalbi anna Aba Zaidin huwa al-musharu ilayhi, anna Aba Zaidin, cewa Abu Zaidin, huwa al-musharu ilaihi, shi ake ishara zuwa gare, wai shi take nufi. Fa khalaja, sai ya garwayo da kalbi zuciyata. Don hakan ga karɓi bakin ciki na, wata ajjaja, sai ya kukuta, li musabihi, saboda abin da ya same shi, bina ziraihi, da idanunai. Shi yanzu Abu Zaidin nawa ga kaddara ta cin mai makauce, tunda ya san ya rabu da shi mai ido can. Wa asartu, sai ni zaɓi, an ufajihi wa unajihi, saboda na abin ga saja'i ya halatta gare shi, amma an nasba ta kai an ufajiyahu wa unajiyahu li a'juma'u da firasati fihi. Wa asartu an ufajihi wa unajihi li a'juma'u da firasati fihi, sai ni zaɓi lallai yadda za a yi bare in afka mai fujatan, wa unajihi, kuma in yi unajiyahu, in yi asiri da shi, li a'juma, domin in sanu uda iccin firasati, hasashe na, fihi, game da shi, shin iccin ga mai yami na ko mai zaƙi na.
Sai hasashen ka ya baka mai zaƙi na, to yana da kyau ka zo ka ɗanɗana. Don haka na yi zaton Abu Zaidin nan, amma dai bari in zo in tabbata. Wa ma kuntu, sai dai ban zama li asila ilaihi, ina saduwa zuwa gare shi ba, illa bi takhaddi riqabil jam'i, sai fa tare da tsallake wuyoyin taron mutane da annan idi, almanhiya anhu fi shar'i, wanda shi ku an yi hani gare shi cikin shari'a. Wa iftu, sai ni kyamaci an ya ta'azza bi qaumun, mutane su cutu da ni, aw yas nin lizimta bi makani, gaba gire na ni zama na nan ni tashi. Sai dai waja'altu, na sanya shakhsahu, gangar jiki nai, qaida iyani, da bai biya idanuna, duk inda ina bai da shi don kai ya ɓace. Ila anin qadatil khudubatu, har huɗu bata ƙare ko dore ita idi sai fassara Qur'ani ko ana bi nai, sai ga gado sai abi Zaidu ko tunda afradukum Zaidun. Amma dai in aya ta wadda ka buƙatar tawili, in dan Abbas ya ce kaza, wadda ba a keɓance wani sahabi an kawo addu'a wadda ba tashi ba, to shi aka ba na buga misali da shi wajen kaihin basira tai Ibnu Muawiya Ibnu Qurra. Fa'ar ahabtu ay da autu, ni kiraye shi ila kursi, zuwa ga zazahina. Fa hasha, sai horin ciki, ni ce to an kare nan mu wuce gida ko ki li arifati, ga alkhairin ganau, to babu komi, ina zuwa mu ci. Wan dalaka, ya cirata waye di, alhali hannuna zimamuhu, shine ragwama boyuwa gare shi. Falamti, lokacin da ya zauna shekata, ya zauna gidana, muka zo gida ya zauna. Wa ahdartuhu ujalata muknati, kuma ni halarto mai dan abin da ake gabatowa gwargwadon iko na, ni mai dan tuwon sallah da yan ruwan sha. Ƙalali, sai ce gare ni: ya Harisu, ya kai Harisu, a ma'ana salisun, akwai na uku tare da mu? Faƙultu, ni ce: laisa illa ajuz, lalle babu na uku in ba tsohuwa ba. Ƙala, ya ce: ma duna hasirun mahjuz, mutane yake nuhi, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'u. To ina nan jin mutane, amma in aka nan na Allah na hudun su ilman. To illa al-ajuz,